الله سيدنا ونبينا أبي القاسم مصطفى محمد.
اللهم صل على محمد وآل
وعلى أهل الطيبين الطاهرين حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa mumine baki ɗaya, maza da mata, yara da manya, bil akhas manya-manyan sharifai jikokin Sayyida Fadima salamullahi alaiha, da kuma manya-manyan shehunai da suke halarci wannan waje mai albarka, wanda muka taru saboda sake sabunta ƙaunarmu da soyayyenmu ga wannan babbar baiwar Allah, wadda Allah bai halicci wato wata mace kamar ta ba a doron ƙasa baki ɗaya. Alhamdulillahi, dangane da lamarin Sayyida Zahra salamullahi alaiha, duk abin da za a faɗa sai dai a faɗa, saboda teku ce wadda ba ta da gefe. Wurin da gwargwadon inda mutum ya tsinduma a ciki, to kuma iya nan zai gani, amma sauran abubuwa suna can wanda ba zai san su ba ma, wani har abada ba za a sani ba. Saboda zance akan Sayyida Fadima salamullahi alaiha magana ce akan shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, saboda shi da kansa an ga yadda ike irin matsayin da ike nunawa wanda take da shi a gurin Allah da kuma wajensa. Sayyida salamullahi alaiha ta kasance haske cikin hasken manzon Allah, wanda ya ƙunshi haske na a'imma na Ahlul Baiti alaihimus salatu wassalam, bil akhas Ashabul Kisa'i suna cikin wannan haske, wanda an tabbatar cewar bayan Allah ya yi nufin samar da halitta, bayan ya samar da hasken manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, wanda waɗannan taurari guda biyar suna ciki, shine Imamu Ali, Sayyida Fadima, Imamu Hassan da Imamu Husaini da shi manzon Allah kansa. Haskensa aka fara samarwa, wanda wata rana Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya tambayi Jibrilu cewa ko shekarunsa nawa, yake cewa ba zai iya sani ba, sai dai ya san akwai wani tauraro da yake fitowa, in ya fito sai ya shekara 70,000, sannan kuma sai ya ɓace. In ya ɓace kuma ba zai sake fitowa ba sai bayan shekara 70,000. To ya ce wannan tauraro, a wata ruwayar ya ce ya gan shi sau 70, a wata ruwayar kuma aka ce ya ce na ga wannan tauraro sau 70,000. To kaga shekara 70,000 ta haske, 70,000 kuma ta fakuwa daga hasken, shekara 140,000 kenan. To ko iya wannan aka shekara 140,000 sau 70, kai ka san wato tana da yawa. To balle ma a wata ruwayar ya ce sau 70,000, wanda manzo Allah yake nuna wa Jibrilu cewa to ni ne wannan hasken lokacin farkon samar da halitta kenan. To Sayyida Fadima salamullahi alaiha tana nan a cikin wannan haske, don akwai ruwayoyin da ma suka nuna cewa hasken ya yi tajalli, ya bayyana, ya kasu gida biyar, wato hasken Annabi da hasken Imamu Ali da hasken Sayyida da hasken Imamu Hassan da hasken Imamu Husaini salamullahi alaihim jami'an. To Sayyida tana cikin wannan haske. Wato kaga wani abu ne tanadadde wanda Allah ya tanadar wa shugaba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda Annabi Adam bayan halittarsa an ce an sa wannan haske a tsatsansa, har mala'iku suna yin sahu-sahu a bayansa. Ya tambayi Ubangiji menene suke tsayawa a bayansa, aka ce masa hasken wato wani ɗa ne daga cikin 'ya'yanka wanda za ka haifa, shine muka sa shi a bayanka. Yana so a dawo da wannan haske goshinsa domin mala'iku su dawo gaba gare shi suna kallon juna tare da shi. Aka ce aka dawo da wannan haske. To Sayyida Fadima tana cikin wannan haske wanda Allah ya jefa a cikin tsatsan Annabi Adam alaihi salam, wanda dukkan abin da aka faɗa akan Annabi na cewa wanda Allah yake cewa Yana ganin ka, wato wata kallubuka fi sajidina nan da Allah ya faɗa kan annabi cewa hasken annabi yana jujjuyawa cikin tsatsan masu sujada, masu sallah kenan. To wannan haske yana tattare da hasken Sayyida Fadima salamullahi alaiha, wanda yake malamai sun ta saɓani a kan su 'ya'yan annabi. Wasu ce duka 'ya'yansa ne, wasu kuma su ce a Sayyida Fadima ce kawai 'yar annabi, sauran ba 'ya'yansa ba ne, kamar wato 'ya'yan riƙo ne ya riƙe a hannunsa. To ala ayi halin, akwai abu guda ɗaya